Ya tura baki. Na yi wani case wata ran, bana mantawa. An aurar da ita, sai ya ce min za a zo. Tun ran ake fada, ana ta fada, ana ta fada. Malami ta aura. Bayan ta aure shi, sai ya ce mata, idan ni na biya sadaki a kanki, ba kuma iskanci ba ne, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ya jejjera mata. Bayan ya gama, an zo mu'amalar aure, sai ya wuce pap, ya wuce. Tun daga ranar ya daina cin abinci a gida. Ta yi magana, ya ja tsaki, ya fita, ya kaza kaza. Ta rasa, ba ta sani ba. Da yar iska ne, ba za ta iya bayanin nan da ta yi ba. Bayan an zo, suka zo, me ya faru? Ta ba da labarin nan daidai da ya faru. Sai na ce mata, ke kin ji zafi? Ta ce, ni ban ji wani zafi ba. Kin ga da yar iska ne, ba za ta iya buɗan baki ta faɗa wannan ba, don ta san me ta yi. Ita ba ta san me ba ne. Sai na ce, ya ɗauka ko kin yi iskanci ne. Sai ta sa kuka, ta fara hararan shi. Harara take yi, to ka mai da ni yar iska kenan, harara. Sai na gaya, na tambaye ta, sai muka gane cewa ashe tana da sanyi ne mummuna. Sai na ce masa ya haƙuri, ya batta for 3 months, ya batta for 3 months, ya je za a yi masa treatment har Allah ya sa ta warke, sai in duba mishi don ya gani, saboda wasu maza ya koya musu. Kuma wallahi mazan da ya kawo gidana sun fa girga. Bayan an mata treatment, an mata treatment, ta dawo. Sai na ce masa, to yanzu zaka iya. Ya je, bai iya wucewa ba, bai iya ba. Aka zo abin duniya ya dame shi kuma ya ce, na ce to da kyar, da kyar, da kyar, da kyar, domin ciwo ya fita. Kuma dama ba lactic acid din namiji ba ne ya shiga jikinta, ciwo ne ya shiga jikinta. Saboda haka sai ta dawo daidai. Mun gane bambancin? Mun gane bambancin? So shi ne, you have to be very careful da ƴaƴanmu. Ƴaƴanmu ba irin na da ba ne. Ƴaƴan da suna jin magana. Yarinya za a yi aure ki, ke da raba kati, yawan raba kati, ke ne yawan raba anko, neman cameraman, neman mai hoto, ina kika fito, neman mai kyamara, ina kika fito, wurin tela, yawo kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, ƙwayan halitta ba su huta ba. To ke ana yi auren ki gobe, ana auren ki gobe, baki je kin ga kaza ba, baki je kin yi kaza ba, hakan nan kina na kina gallafiri, akwai matsala. Mun gane wannan? Abin da ya biyo ba shine mun yi magana akan shan ruwan sanyi ko sai muka magana, yanzu za mu yi magana infection din. A cikin infection da muke faɗa akwai candidiasis na bakin al'aura. Bakin al'aura kawai, al'aura ki ya sake yayi kamar rubabban tumatir. Ɗaya. Abu na biyu, za ki ga ke karan kanki kina wari, warin al'auran ki har ya wuce ya fito ta baki. Akwai mata da yawa da suke da warin baki. Na rantse muku da Allah, ba wai ai ta neman magani a rasa, al'auran su ne ya fito baki. Wannan sanyin ne ya lalata su har ya fito ta baki, baki ya ta'ala wari. Kun ga biyu? Akwai mace da za ki ganta kwata-kwata a rayuwarta, kwata-kwata za ki ganta ita kenan 247, ƙaiƙayi ya dame ta. Abinda ba mu sani ba, kullum muka yi maganan infection sai ki ga mutane suna cewa
Akwai wanda ya kawo min invitation na aure sannan yake gaya min dalilin da ya sa auren. Darasin akwai ban sha'awa. Wato shi asali kaɗa yarinyar maye.
Subhanallah.
Da ya kaɗe ta, sai hannunta ya faɗa, ana akwai wajen gashin masara, sai hannunta ya faɗa, sai ya ƙone cikin wutar da ƙarfen nan, sai ya ƙone hannun. Kuma gurin da caɓi ta faɗa haka ta ji. Sau da ka yi fakin ɗin mota, ya fito ya ga halin da yarinyar nan ta shiga, sai ce mata ta shigo mota ya kai ta asibiti. Cewa ba ta shiga ba, ga ciwo a jikinta, ta ce ba ta shiga.
Ya salam. Ya salam.
To ina gidan ku kai ta ce a'a. Sai ya fakin ɗin motar, ya nemi a daidaita sahu, suka shiga a daidaita sahu, suka tafi gidansu. Ya je ya ce shine ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Baba ta ce babu komai, tsautsayi ne, ya tafiyar ka.
Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi, mai raba kullum ta da ma'aiki.